Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. An kammala zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokoki a ƙasar Ghana. Zaben dai ya gudana lafiya. Myanmar ko Bama na ci gaba da fuskantar suka akan zargin cin zarafin musulmai 'yan Rohingya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Akwai kuma hira da wata mata da ke limanci a wani masallaci na mata zalla a Finland, wanda shine na farko a arewacin Turai. An kammala zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokoki a Ghana. Galibi dai zaɓen ya gudana lami lafiya. 'Yan takara bakwai ne suka tsaya a zaɓen shugaban ƙasa. Amma masu sharhi na hasashen cewar sakamakon zai zama na kud da kud tsakanin manyan 'yan takara biyu, wato shugaba mai ci yanzu John Dramani Mahama na jam'iyyar NDC da kuma Nana Akufo Addo na babbar jam'iyyar adawa ta NPP. Kade Yusuf Ibrahim ya kasai da ƙarin bayani daga birnin Kumasi na arewacin Ghana.
Tun da sanyin safiya ne mutane a nan Kumasi da wasu sauran sassan Ghana suka fito domin kaɗa ƙuri'unsu a wannan zaɓe da suka ɗauka da muhimmanci. A wasu mazaɓin tun an kammala zaɓe, babu abin da ake jira sai lokaci a fara ƙirge. Amma a wannan mazaɓa har yanzu akwai mutane da dama akan layi suna jira su samu damar kaɗa ƙuri'unsu. Zaɓen zai fi zafi ne tsakanin mutane guda biyu da suke adawa da juna, wato shugaba mai ci da kuma Nana Akufo-Addo ɗan jam'iyyar hamayya, wanda suke fafatawa kuma ake ganin ƙarfin su ya zo ɗaya. Batun tattalin arziki na daga abin da ƙasar Ghana suke amfani da shi wajen yanke hukuncin wa za su zaɓa.
To ko me 'yan ƙasar ta Ghana ke cewa akan yadda zaɓen ya gudana? Ga abin da wasu mazauna birnin Kumasi ke cewa.
Zaben da dai na unguwar tamu, abin na zuwa yadda ya kamata, domin zaɓen da ya gudana farko na wancan shekaru da ta wuce, in ka zo nan layi ne, dogon layi, amma in sun yi tsari, tsarin ne da aka rarraba mutane suka zo daban-daban, ya sa in ka zo ma ba wani jimawa za ka yi ba.
Da na fito dai bai jima ba, amma zaɓe kuma na tafiya daidai yadda ake so.
Kuma duka na tafiya daidai, kuma ba fada ba komi, ana bin layi ne, kowa na votin shi.
To, ana tafiya da yadda ya kamata. Kaga kuma zaɓe dai shi ra'ayi ne, kowa da nashi ra'ayi, kowa da wanda yake so ya zabi.
Na zo na iske abin, wallahi yana tafiya komi daidai wallahi.
To za ku iya samun ƙarin bayani akan zaɓen na Ghana da ma wasu rahotannin a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Gwamnatin Myanmar ko Bama ta kira jakadan Malaysia a ƙasarta a wani mataki na nuna fushinta sakamakon zanga-zangar da aka yi a ƙarshen mako a ƙarƙashin jagorancin Firaministan Malaysia Najib Razak. Ma'aikatar harkokin wajen Myanmar ɗin ta ce rashin sanin ya kamata ne Mr. Razak ɗin ya ce Myanmar na neman kawar da musulmin Rohingya daga doron ƙasa. Musulmin 'yan Rohingya fiye da miliyan 1 ne ke zaune a jihar Rakhine, amma an hana su takardun shaidar zama 'yan ƙasa kuma ana ɗaukan su a matsayin baƙin haure. 'Yan Rohingya fiye da 20,000 ne suka gudu zuwa Bangladesh a sakamakon matakin murƙushe su da sojojin Myanmar ɗin suka ɗauka. Gadai rahoton Muhammad Annur Muhammad.
A 'yan makonnin da suka wuce, wannan ƙauye cike yake da 'yan Rohingya, musulmi tsiraru da ba a buƙata a Myanmar. A halin yanzu sun tafi, sojoji sun maye gurbinsu, an kore su ne bisa abin da soji suka kira farmakin shara, wasu kuma na bayyana shi a matsayin kakkabar jinsi ko ma kisan ƙare dangi.
Ina mazajenku?
An ƙona mijina ya mutu.
Ke kuma fa, ina naki?
Nawa an kama shi.
Wa ya kama shi? Soji?
Eh.
A yankunan da yake da wuyar kaiwa, 'yan Rohingya sun ɗauki hoton abin da ya faru da su, suka aike da shi. An rufe fuskokinsu domin ba su kariya.
An ci zarafin 'yata da surukata da 'yar uwata ta hanyar lalata. Tambaye suka ji.
Wa ya yi?
Sojoji.
Babu shakka ba za a iya tabbatar da abin da waɗannan matan suka ce ko gaskiya ne ba. To amma hotunan an ɗauke su ne a garin London, a inda wasu majiyoyi suka yi zargin sojin Bama da yin fyaɗe da kisa. Wannan shine ƙarin haske da ofishin Miss Suu Kyi ya yi, cewa sojoji na bin doka da oda, kuma 'yan Rohingya ne ke ƙone gidajensu da kansu.
I think the halo of human rights defender over Aung San Suu Kyi is well and truly slipped.
Ina jin kimar kare haƙƙin bil'adama da ke tattare da Aung San Suu Kyi ta zurare baki ɗaya.
She's a ruthless politician in a very ruthless environment.
'Yar siyasa ce da bata da sani ko sabo, wadda kuma ke mu'amala da wata cibiya da bata da sani ko sabo, wato soji.
She's in a very ruthless environment, dealing with a very ruthless institution, the military.
Kuma abin takaicin, ina jin tafarkin da ta yi amanna da shi a cikin shekaru da yawa ya ɓalɓalce.
And unfortunately, I think the principles that she espoused for many years have fallen by the wayside.
Aung San Suu Kyi, wadda a nan take yin wata ziyara a Singapore, ta kafa wani kwamiti domin bincikar zargin cin zarafin da sojojin Bama suka aikata. To amma wani babban janar ɗin soja ne ke jagorantarsa, don haka da wuya ya kasance mai zaman kansa. Tabbatar da gaskiya game da jihar Rakhine zai kasance wani buri da zai ɗauki lokaci ba a cin masa ba.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Masu fafutuka a Siriya sun ce sojojin gwamnati sun sake ƙwace wani ɓangare na birnin Aleppo mai daɗaɗɗen tarihi bayan kwanaki na artabu. Rahotanni sun ce 'yan tawaye da dama sun fice zuwa yankunan da ke wajen birnin, waɗanda har yanzu ke ƙarƙashin ikonsu. Ƙasashen yammacin duniya da dama dai sun yi kira na a tsagaita wuta nan take a birnin na Aleppo. Shugaban kamfanin zirga-zirgar jiragen sama na Pakistan Azam Segal ya ce dukan mutane 48 da ke cikin wani jirgin saman fasinja da ya yi haɗari sun rasu. Jirgin dai ya taso ne daga Chitral zuwa Islamabad kuma ya faɗi ne a kusa da birnin Abbottabad na arewacin ƙasar. Masallacin Maryam da ke ƙasar Finland ba masallaci ba ne da aka saba gani. A ci gaba da shirinmu na mata 100 muryar rabin al'ummar duniya, yau za mu gana ne da Sherin Kankan, wadda ke limanci a masallacin na Maryam inda mata ne zalla ke sallah. Ita dai Sherin Khan tana da ruwan Finland da Syria.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح. My name is Shirin
Sunana Sherin Khankan, a kwanan nan ne na buɗe masallacin Maryam, wanda shine na farko a yankin Scandinavia inda mata ke limanci.
بحمد ربك واستغفر. The Maryam Mosque seeks to reach out to a new young generation of Muslims in Europe who feel homeless.
Abin da muke yi a masallacin shine taimakawa matasa Musulmi a Turai waɗanda suke ganin ba a maraba da su.
It's about challenging radical Islam, challenging the growing Islamophobia, and it's about promoting progressive Islamic values.
Muna yaƙi da tsauri a Musulunci da kuma waɗanda suke ƙyamar Musulmi. Muna kuma yaɗa Musulunci a matsayin addini na zamani.
And when you want to promote progressive Islamic values, female Muslim leadership is an important.
Kuma shugabancin mata wani ɓangare ne mai muhimmanci a hakan.
Alhamdulillahi Rabbil Alameen. It's very hard to hold on to a narrative of Muslim women being suppressed when people can see Muslim women taking the lead.
Abu ne mawuyaci a ci gaba da tauye wa mata haƙƙinsu bayan kuma mutane suna ganin mata Musulmi na jagoranci.
We have female imams in China since the 1820s, in the US, in Canada, in Germany, in Belgium.
Mata na limanci a China tun shekarun 1920.
Half of the population consists of women.
Mata su ne rabin al'ummar Amurka da Canada da Jamus da kuma Belgium.
So it's only a matter of time before women will take the lead and make themselves visible also within religious institutions.
Don haka nan ba da jimawa ba za a ga mata na jagoranci a masallatai da wasu cibiyoyin addini.
To a fagen wasanni kuma, zakaran Afirka 'yan Super Falcons na Najeriya na ci gaba da zaman dirshan a wani otal da ke Abuja. Sun ce sun ɗauki matakin ne saboda rashin biyan su alawus alawus ɗinsu da kuma tukuici bisa nasarar da suka samu a ƙarshen mako a Kamaru. Yau hukumar NFF ta ce bata ji daɗin abin da ya faru ba, kuma tana iya ƙoƙarinta domin baiwa 'yan wasan hakokinsu.
Wannan abin ya faru ne don saboda kuɗaɗen da ke gare mu, foreign currency, dole ne mu cire su daga commercial bank mu kai su central bank. Mun yi wannan, mun yi duk abin da ya kamata, amma har bisa ganzu nake maka magana ba mu san inda kuɗin suke ba. Sun bar commercial bank, ba su cikin central bank. Mun rubuta mu central bank letter, suna nan suna bincike su ga inda kuɗin suke. Director ɗinmu na kuɗi ko jiya ya je can wurin ya je inda waɗannan kuɗin suke. Sannan shi ministan wasanni yana nashi ƙoƙari ƙwarai da gaske ya ga da cewa an samu kuɗin da ya kamata a samu daga gwamnati saboda a biya su. Na zanna na yi meeting da su kuma na gaya musu wannan abin jiya da safe.
To a ci gaba da gasar zakarun Turai kuma, yanzu haka ana fafatawa da dama inda wato Tottenham ke fafatawa da CSKA Moscow, sannan Porto na fafatawa da Leicester City. To za ku samu duka labaran ne a shafinmu na intanet bbchausa.com. Amma yanzu ne Alhaji Jori Kulibali ke cewa mun kwana lahiya.